Yadda muka samu labari jiya, kotu ta ba da belin Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Eh.
Wanda muka ga an gindaya wasu sharuɗoɗi guda uku.
Eh, na'am.
To, yaya ake ciki ne game da wannan lamari?
To, kamar sharuɗan da kaga an bayar, ko in ce an gindaya su, in ka lura da sharuɗan, ɗaya daga ciki an bayar ne da hannun hagu, aka karɓa da hannun dama. Saboda an san daman zai yi wahala wani daga cikin district head ya zo ya sa hannu domin ya karɓi belin Dr. Imam Idris Abdulaziz. Saboda property ne shi kansa na gwamnati. District head.
Eh, kuma kaga ita wannan shari'a da gwamnatin ake yi ita kanta baki ɗaya.
Shari'an kuma kanta, in kuka lura cewa masu sauraro suka lura da gwamnati ake kamar yadda ka faɗa. Kuma ba wani wanda ma'aikacin gwamnati da ya zo ya sa hannu akan shari'an Dr. Imam Idris Abdulaziz saboda da gwamnati ake yi.
To.
So a taƙaice dai mun samu cika sharuɗa guda biyu, ba mu cika ɗaya ba saboda ɗayan dama an bayar da hannun hagu ne aka karɓa da dama.
To.
To, an ɗaga daman zuwa yau ne, dama abu biyu ya ce. Ya ce idan ba a cika wannan sharaɗin ba, tunda lauyoyin Dr. Imam Idris Abdulaziz ɗaya daga ciki ya yi roko akan cewa wannan case ɗin is a bailable offense, sa'annan kuma za a iya ba mutum ma belin kansa da kansa. Sai ce to ba matsala, zai karanta mana in beli muke so yau, zai karanta mana condition. Idan kuma na yau na gobe ne kenan, a jiya kenan yake ce in na yau kenan zai iya ɗagawa, zai je yi tunani kamin ya zo ya tsayar da matsaya akan zai iya ba da belin shi Dr. Imam Idris wa kansa, belin kansa, wato ma'ana set bail kenan. To yau an zo kotu, kamin ma dai in je maganan yau gaskiya, bari mun gaya maka abin da ya faru a jiya a kotu.
Masha Allah, muna sauraron ka.
Wato ana zaluntar Dr. Imam Idris Abdulaziz ne ba kan bisa ka'ida ba, zaluntansa kawai ake yi.
Subhanallah.
Wannan shari'an kanta, alkalin nan an tura masa da stay kamar yadda kuka sani a baya. To da abun da ya kamata jiya da aka zo shari'an nan kawai, sai ce a ai shi yanzu akwai stay a gabansa. Malam baya wannan kotun, yana High Court ne, malam tafi gida, an High Court sun neme ka ko an kawo maka sammaci an canza ma kotu sai ka je, amma ni yanzu dama na tura ka ne saboda contempt of court da aka yi, wato raina kotu, kuma ka riga da ka gama cin sarƙanka, to ka tafi gida. Amma wannan alkali bai haka ba saboda interest ɗin gwamnati na jiha.
Wato Kana magana na kwanaki 30 ɗin da aka yanke masa kenan.
Eh, hukuncin da aka yanke masa kwanaki.
Ya riga ya kammala.
Ka gane?
Ɗaya.
Ya riga da ya kammala tunda hukunci ne, kuma in kotu ta yanke ma hukunci ta tura ka gidan yari, in ka gama aya doka tafiya gida da ka yi.
Wannan haka yake.
To, amma ba ya haka ba saboda interest ɗin gwamnati. Alkali Usaini Turaki yana aiki ne ma gwamnatin jiha, ba wai suna shari'a ba ne kamar yanda shari'a ya tanadar a yi. Kuma a haka suna iddu'a'in cewa kotun na shari'ar musulunci ne. To mu ba mu gane me ake yi ba, wannan ana ɓata musulunci ne da sunan shari'a. Ba shari'a ake yi ba, umarnin gwamnatin jiha ake bi ake aiwatar da abin da ake aiwatarwa. Mun gani karara ana raina ma lauyoyi hankali, ana raina ma mu awam mutanen al'umma hankali. Mu mun san me yake faruwa. Gwamnati ne ko take amfani da Usaini Turaki take bashi umarnin abin da zai yi akan wannan shari'a.
Muna jin ka game da labarin da kake bamu akan yadda shari'a ta wakana a jiyan kafin ya zuwa yau.
Yawwa, yadda shari'a ta wakana a jiya shine lauyan malam ya tashi ya ce shi yana ga alkali bai da hurumin da zai sake ce kala akan wannan case ɗin. Kala bai da hurumi tunda already akwai stay a gabansa. Amma abun mamaki sai ya ce yana da karanta hukuncin da lauyoyi ba su bar shi a wancan zama da aka yi on 19 June ba, shine yau zai karanta Ƙwarya ƙwaryan hukuncin da ya niyya bai yi ba a wancan lokacin. Ya ce a wancan lokacin ba wanda ake tuhuma ba ne ya raina kotu, lauyoyi ne suka raina kotu. A sanadiyan haka sai ya yi hukunci, ya ce a ɗauki wanda ake tuhuma a kai shi gidan yari. Kaga kenan ba malam ba ne ya laifi, lauyoyi da suka yi laifi, amma kuma ta shafi malam, bayan kotu na shari'a musulunci ne. Kuma shi da kansa a jiya ya karanta, ya ce wala taziru waziratun wuzra ukra, laifin wani baya shafan wani. Kenan lauya ya yi laifi, hukunci ya kamata ya tsaya akan lauya ne. Sai aka cutar da malamin mu, sai aka kai shi gidan yari na tsawon kwana 30.
Eh, to kuma
Kaga kenan, eh, na.
Kuma abun mamaki, sai na ji kamar ka ce shi wannan alkali yana ƙoƙarin ƙara karanta wannan dai hukunci da ya yunkurin yankewa a wancan lokaci, har aka samu cece kuce.
Abun da ya faru kenan, abun da ya faru kenan.
Wato a jiya kake?
A ƙarƙashin ajiya kenan. A ƙarƙashin wannan ne ma sai muka yi maganar beli, lauyan malam kenan ya maganar beli. To bayan ya karanta wannan ne aka yi maganar beli, shine sai ya bada wannan sharuɗan da ya saka a jiya kenan.
Wato a nan tambayan da nake so in yi maka shine, menene hukuncin da ya karanto a jiyan da har aka nemi beli daga baya?
Na'am. Hukuncin da ya karanto a jiya shine hukuncin da ya yi yunkurin karantawa a on 19 June. Lauyoyi ba su bashi ba akan cewa zai duba malam bai zo kotu zaman farko ba saboda bai da lafiya, kuma an kawo medical report. To daman ya ɗaga akan dai hukunci ne a wannan ranar da aka zo on 19 June. To da aka zo kuma bayan an lauyoyin malam sun gaya masa already ga matsayinsu a high court, sun kai PO da sauransu, bai kamata a yi wani abu yanzu, sai an jira can da sauransu. To ya dage daidai karanta a wancan lokacin, bai saurari ita kotu babba na jiha ba. To shine su aka tashi aka yi abun da ya faru, lauyoyi har ta kai an kai malam gidan yari na kwana 30 a wannan lokacin. To hukuncin da bai karanta ba, su bar shi ya karanta ba. To shine jiya.
Na fahimce ka. Abinda na so da ji shine, to menene shi wannan hukuncin da aka yanke wa malam ɗin ajiye kenan?
Hukunci matsayinsa akan ya aminta da wannan medical report din da uzurin da aka kawo na malam bai da lafiya a zaman farko ko bai aminta ba. To sai aka samu wannan matsalan da lauyoyi suka hana saboda suna tunanin ba zai karanta adalci ba a wannan ranan. To shine ya zo jiya ya karanta. In fact abun da ya faru kenan. Sa'an nan kuma ya ce shi daga babban kotun jiha ba wani stay a gabansa. Kana fahimtar magana na?
Ina fahimtar.
Jiya ya tabbatar, ya ce ba wani stay a gabansa na da ya dakata da wannan case ɗin. Ka gane magana na?
Zai ci gaba da malam shari'a. Wannan dai maganan da ake yadawa cewa babbar kotu ta dakatar da shi, an janye wannan magana kenan.
Yawwa, ya ce wai babu a gabansa. Wanda ni shaida ne. Allah shaida ne, mutane da yawa, lauyoyin malam shaida ne, kai rijistaransa na kotun shaida ne, shi ya sa hannu da aka kawo. Ka gane? Amma ya ce shi babu stay a gabansa jiya. Kaga kenan a yanda yake nuna yana damar da zai ci gaba da yin shari'a.
Zai ci gaba da shari'a, wannan haka yake. Har shine ma ya samu damar bada wannan belin kenan a jiya.
Ya samu dama kenan, abin da ya bashi dama kenan. Kuma mu yanzu, to yanzu kaga ba shari'a ake saboda lalacewar shugabancin shari'a a Bauchi. Akwai lalacewar shugabancin shari'a. Me lalacewa? Yanzu lalacewar babban kotu na jiha har ta kai ma matakin da alkali an kai masa ya yi assigning case a gabansa, ya zo daga ƙarshe bayan kwana 24 ya ce ba zai iya ba, ya mayar ma CJ. Kuma CJ ta san an mayar mata da case ɗin, amma kuma wannan ya zo bayan an bashi stay still, kuma jiya ya zo ya ci gaba da case ɗin.
A'a.
To shi ne mu ba mu gane me suke nufi ba. Ana case a can, ana case a nan.
To fa.
Ka fahimci magana ko baka fahimta ba?
Mun fahimce ka sosai ƙwarai da gaske.
Yawwa, sa'an nan sai aka ɗaga zuwa yau domin in ba a cika wannan ka'idan ba, zai zo kuma ya yi duba yiwuwan ba da beli, wato safe bail kenan, a ba belin mutum makansa da iya bayarwa kamar yadda lauyan mala ya roƙa jiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
To yau ya zo kotu, bai zo ba sai ƙarfe 12 ya wuce. Tun safe muke kotu muke jira. Bai zo ba. Da ya zo sai shiga kotu, sai ta rubuce-rubucensa, Sai ya ce na farko babu lauyan gwamnati, babu lauyan gwamnati. Na biyu kuma babu jami'an tsaro.
To fa.
Na uku shine bare iya wannan shari'an ba, ya ɗaga sai gobe saboda babu jami'an tsaro. Ya ba da dama ma rijistaransa ya kai takarda ma commissioner of police na jami'an tsaro. To tukunna kamin aje wannan. Me ya lauyan gwamnati da ya zo ya maka yau? Tunda kai ne ka ce ka ba da beli a condition kaza. Jami'an tsaro dama suna zuwa akan me? Sun san an ba da beli. To su zo kotu su yi me yau? Me da su zo kotu? Kuma tun shari'a nan daga fara wanda zuwa yanzu ya taɓa samun wani tension na mutane, jama'a zo su yi wani bore ko a yi rikici ko a yi ƙoƙarin tada hankali? Tun da aka fara shari'an nan ba wani ɗalibi ko wani daban da ya zo ya yi ƙoƙarin yunƙurin tada hankali ko wani magana da bai dace ba a kotu. Kuma wannan kawai ka yi magana ɗaya ne fa ka ce eh, roƙon da lauyan malam ya yi jiya akan a bada safe bail na yi ko ban yi ba, a ci gaba kawai a cika sharuɗan da na bayar a jiya, shi kenan fa. Amma saboda yaudara da yin aiki wa gwamnatin jiha, ya ce wai ba zai iya shari'a ba sai an kawo security. Security su ma me? To tun da ka san ba za ka iya shari'a ba sai an kawo security, me ya kawo ka ka zauna a kotun? Idan akwai hayaniyan da ake so a yi, ai an samu dama tun da ya zauna a kotu. Amma saboda mutanen Malam Idris su al'umma ne waɗanda sun samu tarbiyya na karantarwa, ba suna tafiya akan tashin hankali ba ne, ba 'yan zafin kai ba ne. Da ana yana yanke wannan hukuncin, muka ce Allah ya kai mu, kowa ya tashi ya wuce tafi abunsa. Kuma ya fita cikin lafiyansa.
A yau kenan.
A yau kenan.
Masha Allah.
To kaga maganan ba lauyan gwamnati, dama lauyan gwamnati ba abin da zai zo maka, saboda ya san jiya an ba da beli. Kawai yana jira, ana jira ne a ji an cika sharaɗi.
Kwarai da gaske.
Iya abu, to lauya me zai zo na gwamnati? An ba da belin wanda ake tuhuma, yana jira a cika sharaɗi ne, to ya zo ya mene? Kaga wannan wani makirci ne a ce ba jami'an tsaro, ba lauyan gwamnati, kaga makirci ne saboda a ci gaba da riƙe malaminmu. To muna sake yin addu'a. Wanda yake da hannu a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa, Allah Ubangiji ka jarabce shi. Allah ya jarabce.
Wato Malam Abdulmalik, yanzu dai lamarin shari'a daga yau an daga shi ya koma zuwa gobe kenan.
Daga yau an ɗaga shi zuwa gobe.
Wanda
In an kawo jami'an tsaro kuma lauyoyin gwamnati sun zo. Idan lauyoyin gwamnati kuma ba su zo ba, kaga still ba jami'an tsaro ba lauyoyin gwamnati, still da a sake wani ɗalibin Malam Idris ya taɓa tashin hankali a jihar Bauchi shekara 30 da wani abu, ko ya bore ma gwamnati. Abun da aka mana a wannan watan da ya wuce da watan da ya shigo, idan da mu masu tashin hankali ne, wallahi da Bauchi ba a zauna lafiya ba.
Gaskiya.
Inda mu masu tashin hankali ne ko an koyar da mu tashin hankali, wallahi tallahi ba alƙalin da zai mana wannan abun ya zauna lafiya in mu masu tashin hankali ne. To ba mu gada ba, ba a koyar da mu ba, ba karantarwa malamin mu ba ne, mu ma kuma ba masu tashin hankali ba ne, mu kawai a mana adalci. Shari'a da ai kar a raina hankalin shari'a, a zo ana yin aiki ma gwamnati, a yi tsantsan shari'a.
Malam Abdulmalik, a ƙarshe wani kira gare ka ga su masu ɗaliban malam da ma masoya baki daidai?
Na farko, masoya baki ɗaya, mu ci gaba da addu'a. Insha Allah duk makircin yayi makirci yana da ƙarshe. Ɗalibai kuma na malam, mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a. Mu yi haƙuri, ba akwai yadda mu tashin hankali ba. Kar wani ya ji cewa a ransa an yi provoking ɗinsa ko an ɓata masa rai, ya zama very provoke da dai tashin hankali akan wannan matsala. Ya tsaya ya bar komai ma Allah. Allah da ya ba ya sa Malam Idris a cikin wannan jarrabawa, insha Allah zai cire shi. Kuma yana sane da shi. Kuma yana ganin duk wani munafiki. Kuma yana ganin duk wani wanda ya zura ido yake munafunci ta ƙasa da wanda yake yi ko ta ina ma, da ita kanta wanda take ba gwamnatin take ba da umarni, da alƙalan da suke karɓan umarnin ƙarya ba shari'a ba, Allah yana ganin su. Kuma wallahi tallahi, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran kowa. Kuma wallahi tallahi kowa sai ya je gabansa ya girbi abun da ya shuka. Wannan shine kiran da muke ma almajiranmu, ɗalibai. Mu ma kanmu ɗaliban ne, da ɗaliban malam da kuma malamai ma wanda suke ciki, ƙananu da wayanda su manya, duk mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a.
To muna godiya malam.
Wannan shine kira.
Muna godiya Malam Abdulmalik.
Yawwa.
Allah ya saka da
Yawwa.